Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barka da sallah, happy sallah. Ɗaya kenan. Na biyu, jama'a, zan ɗan yi tsokaci, eh, ƙwarai da gaske. Wani tsokaci da zan yi, kun san wannan rayuwar fa, wallahi tallahi duk sana'ar da kake yi, ka yi ƙoƙari ka shuka gaskiya. Shine. Sa'an nan kuma ka yi ƙoƙari ka raya wasu a ƙarƙashinka, wanda rayuwa wannan duniyar fa, no condition is permanent. Ba kullum ake kwana akan gado ba. Lokacin da sana'ar da kake yi, sana'ar ta barka, to wanda ka raina, wanda ka taimakawa, su za su zo su riƙe sana'ar. To idan ka musu alkhairi, wallahi sai sun maka. Idan ba su ma ba, sai sun yi wa 'ya'yanka. Wannan abu ya faru da mu, mun gani. Zan ba da misali akan Sarki Ali Nuhu. Ali Nuhu a wannan masana'antar ta Kannywood ya raini mutane da yawa, wanda a yau Sarki Ali Nuhu ya yi gefe, ya matsa, ya bar wannan masana'antar. Wallahi akwai 'yan halak wanda ba za su dole ma sai sun shiga lamarinsa. So ni lokacin da na zo masana'antar Kannywood, har ga Allah ina tare da Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah kenan. Dan Maiduguri ne shi ma, ga gidansu nan Angomari Costin. Sa'an nan kuma ina tare da Ahmad Bifa, jarumin nan na cikin Amaryar TikTok, shi ma abokina ne, duk muna tare. Sannan kuma Halima Atete tana tashe lokacin, tana ganiyar tashenta. An yi Ɗakin Amarya 1 and 2 lokacin na je 2011, 2012. An yi Ɗakin Amarya, fim ɗin ya bi gari ya baza. Baiwar Allah nan na zo ina ta ɗan bin gindinta ne, ina so ko yaya dai ta ɗan dinga sakayawa tana karawa, ni ma tana ɗan sa ana casting ɗina, amma ina, wallahi abin ina, ina gaya muku. Wallahi tallahi, kun ga Maiduguri ba mu da haɗin kai fa. Allah, Maiduguri ba mu da haɗin kai. Mu dai ka bar mu dai Maiduguri muna da kara, muna da kirki, muna da mu'amala. Amma aka zo ɓangaren haɗin kai a wajen sana'a ba mu da shi. Saboda idan ka duba Kaduna, 'yan Kaduna da 'yan Jos a wannan masana'antar a Kano, in ka gansu wallahi da kasan ciki ɗaya suka fito. Amma 'yan Maiduguri fa kowa a warwargaje. Yanzu Ali Nuhu da yake taimaka mana a masana'antar a Kano, ni yanzu albarkacin sunana Bana da Ali Nuhu ya ji, sai ya janyo ni jiki yake taimaka min. Kuɗi ne, casting ne, ba abin da baya min. Fim ne dai bai taɓa min ba. Wannan kuma ban san meye dalili ba, wannan Allah ne masani, amma taimako iya taimako. Kai, Ali Nuhu har passport ya mun, international passport ya mun a Kano lokacin za mu je Denmark. So Halima Atete, baiwar Allah nan, ta ita taimaka min ba yadda ban yi ba wallahi. To ƙarshe ma ina jin rigima muka zo muka yi da ita, saboda akwai wani ɗan Damaturu, ɗan Yobe, Ali Mele Gulani, wani producer, ya zo zai fim ɗinsa. Baiwar Allah nan muka bata kuɗi, kawai ta kashe wayar ta ranar da za mu yi aiki. Muka ta neman ta a waya ba mu same ta ba. Ƙarshe aka kira Alolo, da ƙyar aka samo ta. Abin ma dai ya zo ya zama kamar rigima kamar ya. Ni tun daga lokacin kawai tsakanina da ita gaisuwa ne. Haka muka zo muka shaƙu da Aisha Tsamiya. Aisha Tsamiya ba 'yar Maiduguri ba ce, ba da alaka da ita, amma baiwar Allah nan haka ta janyo ni muka dinga mutunci da ita, wallahi kaman kanwa haka na ɗauke ta. Kai, ƙarshe Aisha Tsamiya idan za ka sa ta a fim, kuɗin fim ɗin wallahi sai dai ta ce ku kawo, ku je ku ba Bana. Za a kawo min kuɗin na karɓa na sa account ɗina na ajiye. Ku duba yarda fa, irin abin da ya kamata mu Maiduguri mu dinga yi fa, amma ba mu da haɗin kai. Haka Halima Atete ta zo ta yi deform. Da ta yi deform, me zai faru? Aisha Humaira ba ga ta nan ba yanzu, wace dama ce bata samu ba a Kannywood ɗin nan? Yanzu in zaka cire mace wacce ta mori Kannywood mutum ɗaya biyu, wallahi sai ka sa Aisha Humaira. Amma duk a banza. Wallahi mu 'yan Maidugurin haka muke ne. Sai kuma yanzu in lokacin ta ya zo ya ƙare, sai kuma ta zo ta mu zauna mu fara zuru-zuru muna kallon juna. Ba za mu taɓa rainan 'yan uwanmu ba saboda gaba. To haka abin yake. So gaskiya har ga Allah, Maiduguri muna da nasibi, muna da baiwa, muna da wato mu gifted ne. Duk inda ɗan Maiduguri ya je, ko taro ne ko wani abu ne.
Wallahi sai kaga yayi qualify kuma ya bambanta da kowa. To amma matsalar mu shine ba mu da haɗin kai, ba mu da soyayyar juna. Kun gane ai? Kuma ko a cikin Maiduguri yanzu haka artist ɗin Maiduguri suna fama da wannan, ina jin su suna kokawa ai. So ba zan taɓa mantawa da Sarki Ali Nuhu ba, yadda ya yi min halacci a wannan masana'anta, har ga Allah. Laifi dai akwai dai abubuwa dai ɗaya biyu ɗaya biyu wanda dai wannan internal problem ne wannan, kuma a matsayin shi na babba ya cancanci ya hukunta mu akan duk wani abu da muka yi, kuma ya hukunta mu. Dama haka ake so ai, shi yasa ya zama sarkin ai. Ai wallahi tallahi wannan sarki da kuka ji ana faɗa, wallahi Allah ya yi deserving in dai a wannan masana'antar ne. Shi fa fila ne, kun fahimce ni ai. So saƙona a nan shine, a duk abin da kake a rayuwa ka yi ƙoƙari ka shuka alkhairi. Wannan shine. Akwai bayani amma na ga saboda bana so a taƙaice, insha Allah bidiyo na na gaba zan ɗaura inda na tsaya.